A sa guda gwamna ya iso. Gamji ne jirgin Nuhu mun gani. Dauda zaɓin Allah ga Zamfarawa ne, babu mai hana ogan zubar ruwa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da yau da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Zamfara Sabon Shafi. Shiri ne da gidan talabishin na jihar Zamfara yake kawo muku a kowane mako, inda muke tattaunawa da masu ruwa da tsaki game da abin da shafi a lamuran gwamnati, musamman a ayyukan ci gaba da kuma sauye-sauyen da ake samu a ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal. A cikin wannan shiri na wannan mako, shirin na karɓar baƙuncin wato a mataimaki na musamman ga manaja gwamnan jihar Zamfara akan kafafen yaɗa labarai da 'yan jaridu da kuma lamuran jama'a, Honorable Mustapha Jafaru Kaura. Ranka ya daɗe, muna maka barka da shigowa a cikin wannan shiri.
To, Malam Masa'udu, ina amsawa ƙwarai da gaske da samun ku shirye kimtse a cikin wannan ɗakin gabatar da shirye-shirye na wannan gidan talabijin na Zamfara State Television haɗin gwiwa da Rescue Online TV na fadar gwamnatin jihar Zamfara.
Na'am. A masu kallonmu, shirin namu na yau zai mai da hankali ne akan tafiye-tafiyen da mai daraja gwamnan jihar Zamfara ke yi a nan cikin gida da ma ƙasashen waje domin farauto ma al'ummar jihar Zamfara a alfanu daban-daban. Inda babban baƙon namu zai yi fashin baƙi da alfanun da wannan tafiya take haifarwa. Ni Mas'ud Ibrahim Bungudu ne zan gabatar da wannan shiri. Honorable, da yawa mai daraja gwamna yakan fita a nan cikin gida da ma ƙasashen waje domin ganawa ko abin da ya shafi nemo jihar Zamfara al'amura daban-daban. Za mu so ka yi mana ƙarin haske game da tafiye-tafiyen da mai daraja gwamna ke yi da kuma ƙasashen da ya tafi, musamman a wannan lokaci.
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Malam Mas'ud da dukkanin mai kallo na a daidai wannan lokaci da kuma dukkanin zakakuran ma'aikatan ita wannan kafar yaɗa labarai ta Zamfara State Television. Ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina yi ma dukkanin musulmi waɗanda ke tare da mu suna kallon mu barka da shan ruwa. Sauran 'yan uwa kuma waɗanda ba azumin suke yi ba, ina masu barka da wuni. Da fatan Allah Ubangiji shi karɓi ibadojinmu a cikin wannan wata mai tsarki na watan Ramadan.
Amin.
Masa'udu, karon farko kenan a cikin wannan wata na Ramadan nake fitowa a wata kafa ta yaɗa labarai domin ainihin yin waɗansu bayanai domin ganin cewa ya zama wajibi a yi. Wannan kuma bai rasa nasaba da mahimmancin wata ɗin da kuma yadda aka ba da ƙarfi wurin yin ibadu da sauran abubuwa na tafsirai, salloli da sauran abubuwa, neman yardar Ubangiji da dangane da abin da ya jibanci ibada ta watan azumi. Abu na biyu shine ka yi man tambaya akan cewa me ke sa gwamna Dr. Dauda Lawal yawan tafiye-tafiye, kuma me alfanun wannan tafiye-tafiye da yake yi. Wannan a bayyane take. Gwamna Dr. Dauda Lawal da ya zo, ya zo a jihar Zamfara bisa ga waɗansu kyawawan manufofi guda shida da ake kira Rescue Mission. Wannan Rescue Mission da ya zo da su sun jibanci abubuwan da suka jibanci sha'anin tsaro, kiwon lafiya, ilimi, kuma sun jibanci sha'anin noma, samar da ainihin empowerment, wato ainihin ƙarfafa sana'o'i mata da ƙananan yara, da kuma abin da ake ce ma urban renewal program, wato zamanantar da ainihin ita jihar Zamfara, Gusau babban birnin jiha, da kuma ainihin sauran ƙananan hukumomi guda 13. To, kaga wanda ya zo da wannan ƙwararan manufofi akan sha'anin tsaro da waɗannan abubuwa, to kaga magana ta Allah zama bai gan shi ba.
Kuma kowa zanna sai ya zanne. Ga tsari irin na tafiya, dukkaninmu in ɗauki cewa mu magidanta muke. Daga ran Allah ya waye, kowa wofi kai shi ɗauki 'yar jikka ta shi waje. Don me ba ka yin zaman ka gida ko mishi taho shi same ka? Kaga dole ne sai ka fita ka nemo. Tsari ne yadda Allah ya yi bawa. Arzikin mutum yana tare da shi, amma sai ka tai ka nemo ka samu. Banda ciwo babu abin da ka yi ma sallama cikin ɗaki ya isko ka. So don haka gwamna Dr. Dauda Lawal da ya zo ya samu jihar nan da baibayi, tauye, tarnaƙi cikin abubuwa, ba albashi, babu pension, ba kuɗaɗen makarantar yara a biya, daidai da wuta, wannan hasken wutar lantarki da muke a cikin wannan hukumar kafafen yaɗa labarai ta jiha, a iskan da ke bugawa a wancan lokacin babu wuta, an yanke ta. Kamin ya zama gwamnan jihar Zamfara. So komi a lalace ya same shi. Tattare da haka gwamna Dr. Dauda Lawal bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya ga da cewa abin da ya fi kawai to ya mai da hankali wurin biyan waɗannan buƙatu na ƙudurorin nasa guda shida. To gaskiyan magana, waƙa guda ba ta kwanan zane. Idan an ka ce ainihin ɗan federal allocation ɗin da ke zo ma jiha da maybe internally generated revenue ɗin da ake samu a jiha, lokacin da ya zo internal generated revenue ɗin ma bai kai ko miliyan 100 ba. To in ka diba, an yi watanni 3 ba albashi, an yi wata shekara 13 babu pension, ba gratuity, an yi shekaru 5 ko 6 babu kuɗaɗen makarantar ɗiya, su kansu ma'aikatan gwamnati suna bin bashin watannin albashi, ga lalurori nan, ga buƙatu nan iri-iri. To in ka dibi wanda ya samu jihar Zamfara da bashi bai isko ko kwabo ba, kuma irin gwamna Dr. Dauda Lawal wanda ya san duniya, duniya ta san shi, a ce ya waye gari ya taho ya yi zurum, ya yi zaune ba cas ba as kamar yadda an ka saba, irin na yadda aka jiran ɗai a samu federal allocation wata ya ƙare a yi ta dire kowa bisa gare shi, ainihin ana ta ƙurce uwar ɓera irin da aka saba na gwamnatin ɗaya ɗaurara da ya gabata. Gwamna Dr. Dauda Lawal ba zai yi haka ba. Shi yasa ka ga ba kuma gwamnan da ke tahiya ya niƙi gari ya gari ya gari ya tai wata ƙasa ba ne don kallon dambe ko kokowa. Wayannan duk mun yi gwamnoni a jihar Zamfara waɗanda ba su da aiki sai dai su tashi su tafi wajen kallon kokowa Nijar ko wani ƙasashe na Sahel ko kuma kallon dambe. To gwamna Dr. Dauda Lawal duk sadda zai fita ya bar gari, zai fita ne bisa wani ƙuduri, ko an gayyace shi ko kuma shi ya gayyata. So bisa ga waɗannan abubuwa haka ya samu kanshi, don haka ya yarda da ainihin ya je ya nemo ma jihar Zamfara kashe-kashen tallafofi iri-iri, wanda iskan da ke bugawa yanzu, Malam Mas'ud, a sanadiyya da waɗannan tafiye-tafiye waɗanda ke fetching ma jihar Zamfara ainihin manya-manyan kuɗaɗe waɗanda ake waɗannan gudanar da waɗannan ayyuka na sai ma dika ture wanda hankali baya ɗauka. To ire-iren su ne shi yasa kaga jihar Zamfara yanzu ta tsayu da ƙafafunta, kuma yanzu tana competing da ainihin sauran jihohi waɗanda aka yi ta da su kamar shekara kusan 30 baya, wanda lokacin tsohon shugaban ƙasar mulkin soja Janar Muhammadu Sani Abacha ya yi jihar Zamfara tare da waɗansu jihohi biyar. To waɗannan, amma ina gaya maka asasin da ruhin ci gaban jihar Zamfara bayan shekaru 30 da aka ainihin ƙirƙiro ta, to yanzu ne lokacin gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal ainihin waɗannan abubuwa ke tabbata. To tun da ko suna tabbata, ba suka tabbata ba ne a kan wai ainihin bikin 'yar kujiga ko ainihin yadda anka saba a taho a yi ta rimaniya bisa ga ɗan allocation. Gwamnati ce wadda ta fasa ma kowa kai, ita dai ta isko bashi, ta biya bashi, ba abin ta bashi, tana biyan albashi, kuma tana ayyuka, kuma babu ɗan kwangilar da ka bin ko kwabo. Sannan tana iya kafa asasin budget nata ba tare da ainihin an ciwo bashi ba. Ina faɗa maka kuma ina baka tabbaci, a jihar Zamfara nan tun lokacin da gwamna Dr. Dauda Lawal ya zama gwamnan jihar Zamfara, babu wani manajan darakta namiji na wani banki ko wata manajan darakta ta wani banki mace da za ta ciro ɗan kwali ko ya ainihin goge takalmi shi taho yana kwambo wani ne yana ƙozo a cikin jihar Zamfara domin za a yi wani signing wai na wani bashi ko wani abu, ko a tura majalisar dokoki cewa wai za a ciyo bashi kaza domin a gudanar da ayyuka kaza. Saɓanin abin da mun kai isko ko da za a tahowa, akwai gwamnatin da ta gabata wadda mun ka wance kalar ta mai murhun gawai, ko da mun ka waye gari an samu naira biliyan 5 wanda an ka tura ma majalisar dokokin jihar Zamfara a wancan lokaci. Ina director general a press and public relations na wannan majalisa a wannan lokaci, majalisa ta shida ƙarƙashin jagorancin Nasiru Ma'azu Magarya, sai da an ka tura mata bashin biliyan 5 na UBA Da su yi okayin ɗin cewa gwamnatin za ta ci bashi saboda ko da ta taho ba ta iya biyan albashi ko wani abu. Gwamnati ta dole babu wannan tsare da shi. So don haka in bai hita ba ya nemo, wannan al'amari ba zai yi ba.
Na'am, a kwanan ne ya tafiya zuwa ƙasar Sin, wato China, kuma an ji shi yanzu a ƙasar Amurka. Za mu so kai mana ƙarin haske game da waɗannan tafiye-tafiye da ma wasu ƙasashe. Me ya makasudi kuma wani alfanu aka samu?
Wallahi kamin zuwa China ɗin nan, gwamna Dr. Dauda Lawal ya je ƙasashe da dama bila adadin. Amma dai bari mu yi limiting kanmu da ainihin ƙasar Sin ɗin nan da kake magana. Gwamna Dr. Dauda Lawal ya je ƙasar Sin domin ganawa da ainihin kamfanona da ƙungiyoya da ainihin ɗaiɗaikun al'ummar China waɗanda suka shahara a kan ɓangarora daban-daban na ainihin saka hannun jari a kan abin da ya jibanci mining. Abin da ake ce ma mining, haƙar ma'adanai waɗanda sun jibanci zinari, sun jibanci waɗansu ainihin ƙarafa waɗanda Allah ya hore ma jihar Zamfara, sun jibanci waɗansu duwatsu na alfarma waɗanda Allah ya hore ma jihar Zamfara, suna nan zube bila adadin. Amma irin abin nan ne da aka cewa rashin sani kaza ka kwana bisa dami. Haka aka yi ta shekarun da aka yi tun da aka ƙirƙiro jihar Zamfara. Allah ya ma jihar Zamfara arziki mai ɗimbin yawa, amma ina gaya maka an kasa amfani da arzikin jihar Zamfara. Akwai wannan ɓangare na mining. Akwai ɓangare na noma. Kai ka sani har logo, har pride a motto ɗin jihar Zamfara shine "Farming is our pride." Amma duk da haka noman ya kasa inganta saboda ya zama subsistence farming shi ake a fama da shi. Yanzu gwamna Dr. Dauda Lawal ya je China domin yana so jihar Zamfara ta koma ana mechanized system of farming. Kaji biyu kenan. Akwai ɓangaren manufacturing. Ina maka magana kamfanona waɗanda za su iya sarrafa takin zamani, za su zo nan da kansu, za su kawo kayan aikin, kuma za a kafa kamfanin ainihin organic manure wanda za a yi jihar Zamfara ta haɗi bisa ƙari bisa ga wannan a Zamfara State Fertilizer Blending Plant wanda muke da shi. Za a inganta shi, za a gyara shi, zai zama jihar Zamfara bi iznillahi ta'ala ƙarƙashin wannan tsari na gwamna Dr. Dauda Lawal za a samar da ainihin isasshen takin zamani a iskan nan mai bugawa. Akwai ɓangaren sufuri, transport. Yanzu akwai modern transportation na zamani, Masa'udu, wanda ake amfani da shi. Gwamna Dr. Dauda Lawal akan wannan tsari yanzu ya odo waɗansu irin manya-manyan coaster buses ɗin nan na alfarma guda 20. Ana gyaran Gusau, babban birnin jihar Zamfara, za a yi mata tituna, za a yi bus stop bus stop guda 25 a cikin Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Don haka za a kawo irin waɗannan luxurious buses. Maybe da ka taɓa zuwa Saudiya, cikin waɗanda suke kallo na ko suke ji na iskan daga bugawa sun san irin waɗannan buses, kamar double decker buses ne manya-manya. Gwamna Dr. Dauda Lawal iskan da ke bugawa ya odo ƙwara 20 waɗanda za a kawo su a Gusau, babban birnin jihar Zamfara, domin taimaka ma sufurin cikin garin Gusau, babban birnin jiha. A ɓangaren ɗalibai, kana kallo in sahi Allah in ta waye, haka aka yi ta kara kai na da mata ƙanana, yara da 'yan wane, ba a nan ba a can, wanga ya ɗauki wanga da ɗan keke napep, wanga a yi can ne da mashin ƙi, wanga ya kabra wanga. Gwamna Dr. Dauda Lawal bai da buƙata haka, yana da buƙata a samu decency, a samu tsari na tafiyar da transportation system irin na zamani. Yanzu za a zo da su a wannan. Uwa uba, Masa'udu, za a zo da wani tsari na security. Kar ka manta gwamna Dr. Dauda Lawal ya yi yaƙin neman zaɓensa a shekaru 2 da suka gabata akan zai inganta matsalar tsaro ta jihar Zamfara. Yanzu ya faɗa ba ɗaya ba ba biyu ba, wata rana an gayyace shi, wasu ƙungiyoyi na United States of America sun taɓa gayyatar gwamnoni biyar ko shida waɗanda suke da wannan matsala ta tsaro, cewa yaya za a yi a yi rectifying matsalar tsaro a arewacin Najeriya. Suka gwamna Dr. Dauda Lawal ya yi advocating for wannan digital technology wanda za a yi amfani da shi domin sha'anin yaƙi. Kana kallo duk duniya yanzu an wuce cewa a tura sojoji inna rididi su tafi ko su kashe ko a kashe ke su ko wani abu. Ci gaban duniya na ainihin wannan fasahar zamani ta kai ga yanzu bi iznillahi ta'ala nan inda muke ga mu zaune, inda duk aka buƙata a turo wani abu in halaka maza shi nan ne, ana da waɗannan technological advancement ɗin da sensoring na abubuwa da za a iya tahowa nan, ga location ɗinmu, ga longitude, ga latitude, ga wane ne, ga angular bearing, ga komai inda muke, inda za a iya kawo mana hari yanzu. So.
So duniyar yanzu ta wuce a ce wai a kwashi sojoji haka dai a ta inda rididi kawai a ta a zubar da su, wasu su yi musu kwanton bauna su kashe su. Gwamnati ta Dauda Lawal ya yi advocating cewa a yi amfani da digital means of war. Don haka a sanadiya da haka ya yi magana da kamfanona na waɗannan 'yan China ɗin nan cewa sun tambaye shi me ake ce ma insecurity. Ya ce musu abinda insecurity ga abinda mutane ka taya su ɓoye su tai su mutane in sun shiga daji su halbe su ko su kai su. Suka ce to su wannan abu sauƙi gare shi. So yana so a yi eliminating ɗinsu ba wata matsala ba ce. To yana gaya maka on security za a ga waɗansu dramatic and drastic changes waɗanda za a amfani da technology nan gaba a jihar Zamfara yadda za a eliminating ainihin bandits, ko dai su bari don Allah don su aje kayan yaƙi. Gwamna Dauda Lawal bai da sulhu, bai da wata tattaunawa ko wata yarjejeniya ko wata ƙamna ko wani su da ɓarawo ko wani bandit. Don haka the issue is a crushing ɗinsu, a yi eliminating ɗinsu, jiha ta zauna lafiya. Ko su yi wannan ko kuma a yi amfani da wannan digital war wanda nan gaba za a ga irin abin da zai haddasa, za a ga irin ci gaban da za a samu akan wannan tsari. So wannan in a summary form, wannan shine babban dalilin da ya kai gwamna Dr. Dauda Lawal China. Na biyar na ƙarshe shine ya odo taraktocin noma na zamani guda 250 waɗanda suna kan hanya, ƙari bisa ga waɗancan buses guda 20 na zamani waɗanda za su shigo Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Kar ka mance akwai buses guda 50 waɗanda aka sayi aka yi branding ɗinsu Bazamfara, suna nan za a ba mass transit su. Za a hitar da wani coordinated and modern system na yadda za a yi e-ticketing system, ba irin wancan tsari na kashe mu raba ko a ta ainihin rubda ciki da dukiyar al'umma ko ainihin mutane su ci kurce bera da dukiyar gwamnati ba. Gwamnati Dauda Lawal wallahi ba zai yarda da wannan ba. So dukkanin wannan combined together, Masa'udu, za a yi shi ne holistically domin a ga da cewa an cicciɓo ɗan jihar Zamfara daga ƙangi na rashin wayewa, na rashin ci gaba, na koma baya, ya zuwa wani sabon system na gwamnatin jihar Zamfara na rescue mission.
Na a ɓangaren ta isa Amurka, me ya kai shi a wannan ƙasa?
Wannan zancen da nake da kai ma, iskan da ke buga, gwamna Dr. Dauda Lawal yana US. Yanzu nan magana da nake da kai yana US. Kuma ya je US ne bisa ga ainihin gayyata ta waɗansu ƙungiyoyi su kansu, su ma ganin irin yanzu yadda abubuwan suke excelling mashi a jihar Zamfara. Su ma waɗannan ƙungiyoyi waɗanda na saka hannun jari ne da bayar da taimakekeniya akan sha'anin ilimin mata da ɓangaren lafiya sun nemi gwamna Dr. Dauda Lawal ya je United States of America, yana New York, kuma ya tattauna da su, ya faɗa masu irin tsare-tsaren gwamnatinsa da yadda ya declaring state of emergency on the issue of education da health. Kuma ya faɗa masu irin huge investment ɗin da yake kashewa akan sha'anin kiwon lafiya mata da ƙananan yara. Da yanzu iskar da ke bugawa akwai asibiti 69 wadda ake ce ma primary health care center waɗanda yanzu suna nan ana gyaran su kan jiki kan ƙarfi, kuma za a gyara su a kowace yanzu ko ba san ko ina ba. In ka je Kuryar Madaro, mahaifa ta ce cikin ƙaramar hukumar mulkin Ƙauran Namoda. In ka je yanzu primary health care system ɗin Kuryar Madaro, an ka ce maka primary health care system ce, sai ka yi gardama ka ce general hospital ce. So ire-iren waɗannan tsari za a gyara su, a sa musu equipment domin su yi taking care na irin health care needs at the primary level, at the grassroots level. Waɗanga abubuwa yanzu guda 69 suna nan ana yi a faɗin jihar Zamfara. So by the time ɗin da aka ƙarashe su, za ka ga kar ka manta dukkanin general hospitals ɗin da a jihar Zamfara yanzu ana akan gyaran su. Wasu an gama, irin ta gari na ta Ƙauran Namoda, yanzu har kwambo maka in ka shiga asibitin Ƙauran Namoda. Saɓanin irin yadda take da, in ka tuna da Allah sai dai ka kwaso cuta, sai dai ka kwaso cuta ka dawo. Amma yanzu sai dai duk wanda ya tafi sai dai Allah san barka da gwamna Dr. Dauda Lawal, irin yadda ya declaring state of emergency a general hospital Ƙauran Namoda da irin tsarin da. To ire-iren waɗannan ya gwada musu hotuna, ya gwada musu gaskiya al'amari, kuma sun gamsu. Nan gaba kaɗan za ka ga tasirin tahiya ta US akan waɗannan tsaruka, za su bayar da nasu tallafi akan sha'anin mata da ƙananan yara da kiwon lafiya a jihar Zamfara. Na gaya maka gwamna Dr. Dauda Lawal ba gwamnan da ka hita zuwa kallon dambe ko kallon kokowa ba ne. Duk sadda ka ga gwamna Dr. Dauda Lawal ya bar jihar Zamfara, lillahi wa rasulihi akwai wani abu makasudi babba. Har ma yanzu 'yan jihar Zamfara ai sun ma gane so suka yi ma gwamna Dr. Dauda Lawal ya zan da cewa wata tafiya ta kama shi ta waje domin zai dawo da sha'anin arziki.
A wannan tafiye-tafiye da ya yi, kamar da kai bayani, ya tattauna da masu saka jari da dai sauran al'amuran da suka shafi cigaban jihar Zamfara. Yaushe ne ake sa ran waɗannan al'ummomi su fara shigowa Domin gani
Kai tsaya, ko yau da ɗin ga yanzu nan kamin a sha ruwa, akwai waɗansu second batch na 'yan China ɗin nan suna nan yanzu sun taho Gusau, babban birnin jihar Zamfara. First batch ɗinsu sun taho domin 'yan jaridun da ke nan shaidu ne, sun ga da aka yi meeting da su, suka kawo courtesy call, ya faɗi mission ɗin abin da ya kai shi lokacin da ya je China, suka faɗi su kuma abin da ya shigo da su yanzu a iskan da ke bugawa a Najeriya. Kuma ya haɗa technical team na waɗannan sectors da na gaya maka, ɓangaren agriculture, ɓangaren transportation, ɓangaren ainihin noma, ɓangaren sufuri, ɓangaren security, dukkanin abubuwan da suka je China suka gano shi gwamna Dr. Dauda Lawal da team ɗin shi, da abubuwan da aka yi deciding cewa an yi signing MOU, za a zo a yi investing waɗannan taraktoci guda 250. Ina gaya maka, bi iznillahi ta'ala, noman damanan nan ta wannan shekara da za a yi ta bana, za ka ga irin tsari na irin waɗannan taraktoci waɗanda za su taho. Kai, ba irin waɗancan taraktoci waɗanda za su haɗe su yi maka ridges ba ne, a'a, taraktoci ne su yi ma abin ga shikka, su yi ma abin ga ridges, su yi maka harrow, su yi maka komi. In lokacin harvesting yayi, baka ko da buƙatar biɗar ƙatti a taho a ta wani kiɗin girbi, in ka gane ko, in lokacin kaka ta yi. Iyaka su ne za su taho, kana kallon irin wannan tsari na yadda aka yankan shinkafa, kuma nan take a tura ta ga wani injin ya busar da ita, a hece ma abinka, ka ɗura buhu ka taho wakka. Duk waɗanga abubuwa su za a ci gaba da gani a jihar Zamfara. Don haka yanzu mutanen na 'yan China suna nan yau ɗin nan wajen ƙarfe 5:30 zuwa 6, kuma wasu second batch nasu sun taso daga Abuja bayan sun sauka daga filin saukar jirgin sama na Nnamdi Azikiwe, motoci sun ɗauko, suna nan cikin Gusau, babban birnin jihar Zamfara. So abin da gaske akai, malam, ka gane ko, ba wai harkar wasa ba ce.
To masha Allah. To masu kallon mu dai, kamar yadda kuke ji kuke gani, muna tattauna ne da mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Zamfara akan kafafen yaɗa labarai da kuma hulɗar jama'a, a Malam Mustapha Jafaru Kaura. Kun da ji irin bayanan da ya yi game da tafiye-tafiyen da gwamna Dauda Lawal ke yi domin a ganin jihar Zamfara ta kai tudun mun tsira. Honorable, kasancewar daga cikin tsare-tsare wannan gwamnati akwai haɓaka kasuwanci da kuma abin da ya shafi inganta birane. An ga ana gyare-gyaren musamman babban cibiyar kasuwancin da ake ma Investment House. Me makasudin gyaran wannan wuri, sannan me ake da ƙuduri da shi?
To, babban mataimaki na musamman nake akan sha'anin kafafen yaɗa labarai, 'yan jaridu da al'amuran jama'a na gwamnatin gwamna Dr. Dauda Lawal. Wannan shine point of correction ɗin. Na biyu, wannan tsohon wuri da kake gani na Investment House, wanda tsohuwar gwamnatin Dallatun Zamfara Mahmudu Aliyu Shinkafi ta assasa da nufin a yi wani katafaren wurin saka hannun jari da sha'anin hada-hadar kasuwanci, wanda daga baya gwamnatocin baya suka mai jiho gwangwanin bai raba, an kai watsi da shi, ba cas ba as, ba a ƙara jin kuma inda an kwana ba, ballantana inda an ka tashi. Yanzu gwamna Dr. Dauda Lawal ya yi zama maiki mai hangen nesa, ya can kayo alfanu da muhimmancin cewa wannan wuri ya kamata yanzu in ka tsaya ka dibe shi kamar ya zama heart of the city. Domin nan wajen UBA wannan interswitch abin nan yake, junction yake. Inda ka san yanzu Gusau ba mu da roundabout. Da ne ake da waɗannan 'yan roundabout kuzu-kuzu haka kamar zuciyar talaka. Yanzu kana ganin yadda ake buɗe wuri ana mai da su interswitch. Ko Abuja ka tafi yanzu irin wannan tsari ake da shi. Kuma alhamdulillah, ko Gusau yanzu babban birnin jihar Zamfara interswitch system ne muke da shi. In ka taho za ka wuce yawan sai ka wuce ka babu ruwanka, ba sai ma ka tsaya jiran wanda a can shi ma ya wuce, wanda annan ya wuce. Kuma kowa ya san da wannan. Wannan wuri gwamna Dr. Dauda Lawal za a kashe zunzurutun kuɗi 11.5 biliyan naira. Me za a yi da shi? Za a mai da shi international hotel. Zai tashi daga Investment House ya koma Gusau International Hotel.
Masaukin baki na ƙasa da ƙasa.
Eh, masaukin baki na ƙasa da ƙasa. Ka san dalili? Ai ga international airport na ana yi. Yanzu lokacin da aka gama international airport ɗin nan, za ka ga shigowar baƙi kan jiki kan ƙarfe a Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Don Allah Masaudu, ina haka son su sauka? Government House ko waɗanga 'yan hotel hotel ɗin ga su Jaiz irin su Karma ko wani abu. Ba su iya saukar da irin wannan baƙi manya na ƙasa da ƙasa wanda aka buƙata. Don haka abin da ake so a yi, za a mai da shi international hotel.
Wannan wuri za a mai da shi hotel wanda ya zan da cewa na ji da faɗi. Sannan za akwai ɗakin taro wanda zai ɗauka mutum 1000 lokaci guda. Ka fahimce ni?
Na'am.
Sannan cikin shi za a yi restaurant. Yanzu nan maganar da ake yi, in ka ce yanzu kana so ka zo da wani bako na ƙasaita ko wani alfarma, lallai na kai shi ci tuwo. Ko yanzu waɗanga 'yan China ɗin da ka taho da su, da Allah kana da Chinese restaurant nan Gusau? So ire-iren waɗannan hotel ɗin zai taking care of irin waɗannan Chinese abin ga restaurant. Akwai ɓangaren su, za ka ga akwai inda section na African dishes, akwai na Europe dishes da sauransu. Waɗanda ke fita ƙasashen waje na duniya za su ga in ka zo hotel, abin duk da kake so na yankin abincin ƙasar ku, in ka je bi iznillahi ta'ala za ka same shi. To yanzu Gusau muna da shi irin wannan, irin su Faila za ka kai 'yan China yanzu su kai su ci abinci, ko wanga Food Palace. So kaga abin ya fi ƙarhin nan. Ka fahimce ni? Ka gane linzami ya fi ƙarhin bakin kaza wallahi. So don haka dole za a yi irin wannan hotel na ainihin fitar kunya. Banda waɗannan a restaurant, za a hitar da ainihin a wuraren kasuwanci, shaguna. Ka gane? Shopping malls iri-iri. Ka gane? In ka taho kana son ka sayi babbar riga, agbada da shauransu, akwai wuraren da za a sai su. In ma kai daidai da wannan zinari in an haƙo ko wani abu, za a hitar da tsari na wurin da za a hitar da shi na kasuwanci. Za a hitar da wurin da za a yi bureau de change, wanda za ka isko ana iya zuwa a yi ainihin canjin kuɗi na ƙasa da ƙasa da shauransu. Ba ɗan wanga wuri kiɗin ka jiyo irin wanda ake da shi nan ba, na polo ake kiranta, inda aka tafi ana a wannan za ka isko bankuna ma za a hitar da wani standard bank wanda zai nan take zai iya canza maka duk abin da ka taho da shi, naira ka zuwa dola, dola zuwa yen, yen zuwa pound sterling, pound sterling zuwa euro, euro zuwa name it. Su ire-iren waɗannan abubuwa su ake so a yi na ƙasaita na zamanantar da kusa babban birnin jihar Zamfara, wanda can da an kai ma jifa kararren awaiki, in ka taho baka bambanta Gusau da a glorified local government setting ba. So don haka Gusau za ta amsa sunanta a matsayinta na babban birnin jiha, wanda duk abin da kake buƙata in ka taho Gusau, bi iznillahi ta'ala na ƙasa da ƙasa za ka same shi.
Na'am, a wannan mako gwamnan jihar Zamfara ya yi ko an fitar da wasu sabbin manyan sakatarori da shi kan shi shugaban ma'aikata na jihar Zamfara ya ma waɗansu sakataren zartaswa na waɗansu hukumomi guda biyu. Za mu so kai mana tsokaci game da waɗannan sabbin da aka.
Wato gwamnati ce ke son zaunawa da gindinta, ka gane ko? Saboda a can gwamnatin dama tun da ya zo ya ce zai yi ainihin a very slim administration. An zo an isko wajen permanent sakatarora guda 40 da wani abu, an isko kwamishinona guda 38, an isko wa an isko. So kaga wato abin ya zama kwasa karan mahaukaciya. Ka gane ko? Ko kuma abin da aka ce ma canjin rigar mahaukaci. Ka gane ko? Ya cire mai dauɗa, ƙaro mai dauɗa. So ba haka nan al'amarin shike ba. Tsarin a nan shine ana so a hitar da abubuwa sequential order. Iskan da ke bugawa a halin yanzu, an yi streaming din system na administration ɗin nan yanzu. Ko lokacin da kamin a yi waɗannan permanent secretary guda 12, ai ina ganin permanent secretary ma wasu sun rasu, wasu sun yi ritaya, ba su wuce ina jin kamar 10 ko wani abu ba. To shi yasa aka yi waɗannan guda 12, amma ya yi daidai da kuma ƙarewar aikin ainihin shi tsohon shugaban ma'aikata, wato Barista Ahmad Liman. So lokacin shi ya yi, shi ma ya aje, shi yasa aka dawo aka dubi cancanta, aka dubi waye ya kamata da most senior and competent permanent secretaries cikin waɗancan tsohi, aka ɗauko Yakubu Sani Haidara aka bashi MNI a matsayin head of service. Sannan aka yi ma waɗannan permanent secretary guda 12 ainihin suka yi undergoing rigorous test ainihin da waɗansu interviews da abubuwa, aka ga waɗanda suka cancanta, waɗannan su ne eminently qualified, kuma aka ɗauko su aka ba su, aka rantsar da su, aka ba su ainihin different portfolios. Yanzu iskan da kai bugawa, alhamdulillah, muna ma Allah godiya. Gwamnatin yanzu tana maganar zaunawa da gindinta, ta girgije yanzu inda duk wani ɗan ramu ko wani abu yake yanzu an cike shi, abubuwa sun zama level level, kuma an samo mu wato waɗanda ainihin an masana ƙwararru waɗanda suka san abin da suke yi, saboda jarabawa ce an kai, ba irin yadda aka fama na sakatare na kwashi rikita, ka gane ko, ɗaurin damin dawa da yadda an ka samu kawai in kai ɗan uwan wani ne ko gwamnatin ku ta hau lokacin mu yayi na ka zama permanent secretary ba. A'a, yanzu sai ka cancanta.
Wallahi sai an yi subjecting ɗinka to so many tax. So wannan abubuwa dai muna ma Allah godiya, gwamnatin nan tana zamanantar da mu, tana haikar da mu daga wancan duhu na jahiliya, tana samu bisa ga tsari na ƙwarai, kuma jama'a suna na'am, suna ainihin gode ma Allah bisa ga wannan. Ko ban da shi ba, ga wata sabon kasuwa na ana yi ba, tsohon inda ainihin ita tsohon kasuwa ta tashi, za a yi kasuwa ta zamani. So abubuwan da yawa, wai mutuwa ta zo kasuwa da ta diba ta ce kai, gaskiya abin da yawa. So don haka, depending on abin da muka lokaci ka iya ba mu, wanda za mu iya faɗi shine za mu iya faɗi daidai wannan gaba ta wannan gurbi na program ɗinku da kuke ce Zamfara Sabon Shafi. Kuma gaskiya an yi tunanin wannan suna da wannan ainihin title da aka ba wannan program, da fatan Allah Ubangiji shi ɗayyaba, Allah Ubangiji shi sa ainihin ya yi flourishing kusan duniya ko ina ya zama ta ji shi, kuma ya zan da cewa ya zama zakaran gwajin dafi a nan a jihar Zamfara gabaki ɗaya.
Ta honorable, muna godiya bisa lokacin da aka ba mu, duk da akwai lokaci, akwai uzura, kuma na san akwai abubuwa da dama da ya kamata mu tattauna, amma lokacin da aka ɗiban ma wannan shiri ya riga ya kawo jiki. Muna fata za a mana afuwa, a shiri na gaba za mu sake gayyato ka ci gaba da fashin baki a cikin wannan shiri na Zamfara Sabon Shafi.
Gaskiya ne.
To anan ne za mu ja lizamin wannan shiri na wannan mako. Godiya ta musamman ga shi kan shi babban bako na musamman kuma babban mataimaki na musamman ga mai daraja gwamnan jihar Zamfara, a Malam Mustapha Jafar Kaura. Da ƙarshe, honorable, wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara?
To alhamdulillah, saƙon da kullum wallahi guda ne, Masa'udu, shine jama'a jihar Zamfara kullum su ci gaba da yin addu'o'i na neman samun nasara na tsaro da zaman lafiya da ƙaruwar arzikin jihar Zamfara, a haɗi da ainihin yi mai gwamna Dr. Dauda Lawal fatan alkhairi bisa ga waɗannan kyawawan manufofi da ya ɗauko jihar Zamfara ya aza bisa gare ta, kuma kowa na gani. Kullum nakan ce wallahi abubuwan da muke faɗa yau da gobe da jibi da gata, da ƙarya ce yau in kai yi gobe wallahi baka dawowa, don wata magana tana walwala wata. Amma saboda ana kamantawa bisa ga tsari na gaskiya ake, shi yasa kullum baka taɓa jin an ce mutum gaskiya ta ƙare ba, sai da ce ƙarya ka ta ƙare. To gwamna Dr. Dauda Lawal yana so ya aza jihar Zamfara bisa ga turba ta gaskiya, kuma kai ko makaho kake, in ka taho jihar Zamfara, in dai kana iya lalabawa, in ka lalaba kana isko cewa akwai canji, ko kuma zuciyarka za ta ayyana maka cewa gaskiyar magana an fara samun canji a jihar Zamfara. So kaga irin mai irin wannan kuduri, mai irin wannan kyakkyawan manufa yana da buƙatar addu'o'in jihar Zamfara, 'ya'yan jihar Zamfara su ci gaba da mara mashi goyon baya. To Allah su hita maganar ainihin maganganu na banza na ɗayan ɗaurar jihar Zamfara, 'yan afasa kowa ya rasa, waɗanda ba buƙatar alheri ko ci gaban jihar Zamfara nan suke so ba. Duk waɗansu maganganu wanda an na gutsuri tsoma wanda ba son ci gaban jihar Zamfara ba ne, da Allah talaka da al'ummar jihar Zamfara su yi watsi da shi, su tsaya bisa ga abin da an na gaskiya da wannan addu'o'i da fata alheri ga wannan gwamnati.
To muna godiya, honorable. To anan ne masu kallon mu za mu ja lizamin wannan shiri na wannan mako na Zamfara Sabon Shafi. Kun dai ji irin bayanan da a babban mataimaki na musamman ga mai daraja gwamna a jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal, ya yi game da ci gaban da aka samu a jihar Zamfara. Godiya ta musamman ga hukumar gidan talabishin na jihar Zamfara a ƙarƙashin jagorancin Murtala Alhassan Maru da kuma daraktocinsa a Yahaya Usman Kura da kuma Sanusi Ɗanbaga Gumi, sai kuma a abokan aiki musamman Rescue Television da muke tare da su muna kawo muku wannan shiri kai tsaye. A madadin kowa da kowa, ni Mas'ud Ibrahim Bungudu ke cewa mu haɗu da ku a wani mako idan Allah ya kai. Sai an ku.
Zaki mai kamar maza, kuma cikar tafki sai da kainuwa. Dauda zaɓin Allah ga Zamfara.